Wasiya da ku baki ɗaya da takawa, shine tsoron Allah, shine biyayya ga umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hani. Takawa ita ce guzuri da zuciya za ta yi guzuri da shi domin ta inganta. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah haqqa tuqati, haƙiƙanin kiyaya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari mutuwa ta zo ga yayi dokokin Allah. Mu inganta zukatanmu, mu inganta abin da ke ɓoye a cikin zukatanmu kamar yadda muke inganta abin da yake bayyane. Allah ta'ala, mu sani, baya kallon jikinmu, baya kallon ƙiranmu, baya kallon wani abu face zukatanmu. ‘Yan uwa musulmi, a cikin wannan sati ne insha Allah ta'ala za mu shiga goman ƙarshe na watan Ramadan. A yau muna 17, kawo kwana 3 ya rage. Daga nan kuma sai mu shiga al'ashhurul awakhir, kwanaki masu daraja, masu albarka, kwanaki masu girma, kwanakin da ake da Lailatul Qadri a cikinsu, daren da Allah ta'ala ya siffanta aiki a cikinsa ya ce khairun min alfi shahr, ya fi kai aiki a watanni 1000. Duk wanda ya dace ya yi ibada Allah ya karɓa, to ya rabauta a wannan dare. A wannan kwanaki 10 wasu bayan Allah suke ƙoƙarin shiga itikafi. Ibada ce mai girma itikafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi tunda aka farlanta watan Ramadan, kamar yadda ya tabbata a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Manzon Allah yana itikafi ya tare a masallaci a 10 na ƙarshen Ramadan hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan ibada ma'anarta ƙauracewa cuɗanya da bayi da shagalar duniya domin ganawa da ubangijin bayi. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, ya ce ma'ana itikafi qat'ul ala'iqi anil khala'iq, yanke alaka da halittun Allah da bayi, lil ittisali bi khidmatil khaliq, domin a shiga hidima ta mahalicci, shine ma'anar itikafi. Wannan itikafi da ake shiga a masallatai itikafi ne da ake shiga wani guri domin a zauna a tare a cikin waɗannan kwanaki, ana bautawa Allah, ana neman yadda Allah. Tabbas ibada ce mai girma, amma akwai wani itikafin da ya wajaba kowane ɗaya daga cikin mutane ya zanto ya shiga wannan itikafi, da wanda ya shiga masallaci, da wanda ma yake kasuwa, da wanda yake kai kawo. Wannan itikafi shine itikaful qalb, zuciyar bawa ta shiga itikafi. Abinda ake nufi wancan itikafi, itikafi ne da ake shiga masallaci guri keɓantacce a wasu kwanaki ƙididdigaggu. Amma wannan itikafi, itikaful qalb, abinda ake nufi ibada ce wacce bawa zai dawwama a cikinta, ta yadda zai yanke zuciyarsa gafarin gafala, zai yanke zuciyarsa gabarin mai gafala, ba wai ya bar cikin mutane ba, a'a, zuciyar ta zamo tana faɗake a kowane lokaci, ya koma zuwa ga Allah yana murakaba, yana tuna Allah a koda yaushe. Zuciyar ta zamo tana tare da Allah a ko'ina ya samu kansa. Yana kasuwa zuciyarsa tana itikafi, tana murakaba, tana tuna Allah. Duk inda yake shattal mayadin a ko'ina zuciyar tana itikafi, tana ta'allake da tuna Allah subhanahu wataala. Itikaful qalb, zuciya ta itikafi ma'anarsa shine zuciyar ta samu wata nutsuwa ta ganawa da Ubangiji a kowane lokaci. Ko da a waje ana cikin hayaniya da hargowar rayuwa, amma ita zuciyar tana da sila da Ubangiji a koda yaushe, ba ta yanke wannan alakar da mahaliccinta. Itikaful qalb ma'anarsa mutum yayi muraja'a, yayi nazari game da zuciyarsa, ya tambaya ya ce ina zuciyata take game da alakarta da mahalicci, tana da kyakkyawar alaka da Ubangiji ko kuma a'a ta yi nesa da shi. Musamman a wannan zamani da muke rayuwa, a wani zamani da mutane aka shagaltar da su matuƙa.
Wajen bukatuwa zuwa ga abubuwa na rayuwa fiye da zamanin baya. Duk wanda ka gani yana da bukatu ba su da adadi. Zamani da muke rayuwa da aka shagaltar da mu da ababa na shagaltarwa duniya, irin waɗannan wayoyi da suke hannunmu, talabijin da makamantan waɗannan abubuwa na shagala, shi yasa zaka tadda zuciya ta zamo ta samu wargajewa, ta samu tashattut, ma'ana bata iya zama waje guda ba. Mu zubarwa da kanmu hawaye, 'yan uwana. Ana shan ruwa, za a kira magariba ƙarfe 7:30 ko 6:30 ko 7:30, amma dukkaninmu mafi yawa aksariyarmu a wannan lokacin da ake cewa lisa'imi inda fitrihi da'watun la turadda, mai azumi in ya zo shan ruwa yana da addu'a, amma duk wayoyi ne a hannunmu muna tattabawa. A wannan ƙarfe 6:30 ba za ka aje ba sai ce Allahu akbar sai ka aje waya. Wannan zamanin da muke rayuwa a ciki kenan, ba ma iya haƙura ma aje wayar. A masallaci ana huɗu ba za ga wani ya riƙe waya. In ka shiga kana kallon wanda suke harami, in ka je Makka ga Ka'aba a gaban shi yana riƙe waya a gaban Ka'aba. Kaga wannan ko shakka babu musiba ce ba karama ba, shagala ta yawa. Zamanin da tagatil madda, abin duniya ya shiga zukatanmu baki ɗayanmu. Duk wanda ka gani tunaninsa ina zan samu, me na samu, me na aje, me na tara, me da sauransu. Tagatil madda. Tabbas muna buƙatar abin da zai gyara mana zukatanmu. Da yawa daga cikin mutane, da yawa daga cikin mutane waɗanda Allah ya ba su abin duniya ma, da za ka tambaye su, suna da abin duniyar, amma akwai wani abu a zukata waɗanda duk ga abin duniyar a hannu, amma duk da haka zuciyar tana jin wani abu ba daɗi a cikinta. Za ka tadda mutum yana dariya ko ya saki fuska, amma da za ka tambayi haƙiƙaninsa akwai wani wahsha, wata wahsha a zuciyarsa, akwai wata damuwa wadda in ya keɓance zai riƙa ji a ransa, wataƙila ma irarsa mecece damuwar. Alaƙa ce da Ubangiji ta yi nisa, zuciyar ba ta yi itikafi ba, ta yi nesa da Ubangiji. Abinda za ka zubar da hawaye shine wanda ma ya shiga itikafi a masallacin, kaga shi ya kamata a ce ya yi itikafi iri biyu, ga jikinsa a masallaci ga zuciyar. Amma sai ka zubar da hawaye ka ji ana kaffa kaffa a masallaci, a wajen itikafi ana sata. In kai galagala da abinka sai wani ya ɗauke a cikin itikafi a masallaci. Ashe babu buƙatar a shiga masallaci a itikafin, saboda mai asalin zuciyar ba ta yi itikafin ba, jikin ne kawai, amma zuciyar tana da tsutsa, tana da tsatsa, tana da matsala. Wannan yake nuna maka muna buƙatar lalle mu sake dubawa mu ga alaƙar mu da Allah ta'ala, kusancin mu da mahalicci. Shin da gaske zuciyar mu tana tare da Allah ta'ala ko kuma a'a zahirin ne kawai, amma hakikanin zuciyar tana can wani waje? ‘Yan uwana, Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, baya kallon abin da muka mallaka, baya kallon ƙira jikinmu, yana karan zuciyarmu ne da abin da muke aikatawa. Hadisin Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon sura halittarku, wala ila amwalikum, baya kallon abin da kuka tara na dukiya, ba shine ma'aunin ba, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, zuciyar Allah yake kallo da abin da ake aikatawa. Lalle muna buƙatar mai itikafi, zuciyarmu ta yi itikafi kafin jikinmu, saboda zuciyar akwai cututtukan da in ba a wanke su ba, ko an shiga itikafi a masallaci ba za a samu ribar ba, samara din ba za a same ta ba, za dai a shiga a fita, amma ina ribar, ina amfanin? Babu, saboda ai zuciyar ba ta yi itikafi ba, tana da matsala, jikin ne kawai. ‘Yan uwana, daga cikin matsaloli na zuciya da ke sanyawa ta yi tsatsa, ta samu cuta, su ne waɗannan a taƙaice daga cikinsu ba duba. Na farko shine kaswatul qalb, ƙeƙashewar zuciya. Kamar yadda Allah ya siffanta Banu Isra'ila ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, sai zukatanku suka ƙeƙashe bayan Allah ya ba ku shiriya, ya ba ku shiriya, ya aiko muku manzo, ya ba ku littafi.
Ya dora ku a hanya, amma duk da haka thumma qasat qulubukum ba'd fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Kekashewar ta kai ga kai ka ce dutse ne ko ma yafi dutse kekashewa. Me kaswatul qalba? Misali guda ɗaya na kaswatul qalba shine a karanta maka alqur'ani, amma baka jin komai a cikin zuciyarka, baka jin komai a wujdaninka, ma'ana emotion, baka jin wani abu a ranka cewa Qur'anin nan da ake karanta maka kana jin wani abu na sako yana shiga zuciyarka, musamman a yi maka fassararsa da yarenka, a yi maka bayani, amma duk da haka ka annahu khabarun abir, kai ka ce yana wucewa ne ta bayan kunne, ba tasiri, ba ka jin wani komai a ranka. Shakka babu kana da matsala a ranka, a zuciyarka. Domin Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu, shin bai lokaci bai yi ba ga masu imani an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, in aka ambaci Allah zuciyarsu ta yi khushu'i, wa ma nazala min alhaq, ya karanta musu abin da Allah ya saukar na gaskiya, su ji wani abu a ransu. Alam ya'ni, ma'ana zuciyar bata kai ga gyara har ta riƙa tasirantuwa da saƙon Allah ba, ma'ana bata kai ga wannan ingancin ba. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Lokaci bai yi ba, yanzu kai da ake tsawon wannan lokaci ake maka wa'azi, ake karanta maka alqur'ani, har yanzu ka kasa jin wani abu a ranka na tasiri idan ana yi maka wa'azi, ka riƙa jin sako ne daga Allah. Ta yanda idan aka karanta maka aya ta wa'adi cewa Allah ya alƙawari ga masu aiki kaza da kaza da kaza mai kyau zai ba su kaza, ka ji wani abu a ranka cewa kana daga cikin masu wannan aikin, kana fata ka samu wannan wa'adi na Allah, ko kuma wa'idi, gargaɗi da narko, duk wanda ya abu kaza Allah zai masa kaza, ka riƙa jin ni ko ban yi wannan abin ba, ya nake, ya matsayina dangane da Allah. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ma'ana sako alqur'ani ana karanta maka idan ana alheri cewa wanda yi kaza, wanda yi kaza, ka riƙa tuna na yi kuwa, na yi kuwa, kana muraja'a kanka yayin da ake karantawa ake fa. Shine ma'anar abin nan, shine ake so ka yayi maka tasiri duk lokacin da ake karantawa. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, ka shiga alladhina amanu, ka shiga alladhina amilus salihati, shine saƙon. Ka riƙa ji kana tuno kanka, kana na yi kuwa, na yi kuwa, aqimus salata wa atu zakka, na yi, na yi, ana gaya maka ka riƙa ji na yi kuwa, na yi kuwa, abin da Allah yake cewa ina cikin masu yi ko bana ciki. Wanda yi kaza ga abin da za a yi masa, wailun yawma idhil lil mukaththibin, a ranar alkiyama wailu, azaba ya tabbata ga makari, ina cikin masu yin ƙarya. Dan ka gyara shine ma'anar ana karantawa kana karɓar saƙon. Kaswatul qalba shine ka riƙa jin abin da yake faruwa na cin zarafin musulmi, amma baka jin wani abu a ranka. Ba wai ka zubar da hawaye ba, wannan matsayi ne mai nisa. Ka ji yaya kake ji a ranka. A wannan Ramadan muna ambatan an kashe mutane kaza a masallaci, a wajen tafsiri, a wajen, ya kake ji a ranka? In baka ji wani abu ba, wallahi zuciyarka ke kasashiya ce, kana da matsala. Ka ji inda ake cin zarafin musulmi, in baka zubar da hawaye ba, ka ji damuwa, ka ji hankalinka ya tashi. In baka ji wannan ba, wallahi zuciyarka ke kashe take. Dole sai ka yi muraja'ar zuciyarka. Cuta ta biyu shine at-ta'alluq al-khafi bid-dunya, rataya rai ga duniya, amma al-khafi ta hanyar da ba za a gane ba, amma Allah ya gane shi cewa ka rataye zuciyarka da wannan duniyar. Ba wai ana maganar san dukiya ba, a'a, ba wannan ba ne. Duk wani abin da zai sa ka zamo kana son a duniya a ce kai ne, yana daga cikin at-ta'alluq al-khafi bid-dunya. So kake a san ka, so kake in kai bayi su gani ba Allah ba, so kake a nuna ka a ce wane, so kake a yaba, musamman in kai wani aiki, in ba a yaba ba sai ka ji baka ji daɗi a ranka ba. Wannan shine at-ta'alluq al-khafi bid-dunya. Akwai wani abu a ranka ba Allah ne kadai ba. Inda shine da ka rataye zuciyarka ga Allah kadai, da baka ji irin waɗannan damuwar ba. Domin kai damuwarka shine matsayinka ya karu a wajen Allah.
Ka samu matsayi a wajen Allah, wannan shine in da gaske kake, zuciyarka tana da alaka da Ubangiji, kai damuwarka yaya alaka ka take da Allah shine, ba bayi ba, su ba su ne ma'aunin abin da yake zuciyarka ba. Wannan kuma shi yake shigo da riya cikin ayyuka. Wannan abu ne wanda yake ɓoye, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi girman abin da nake ji muku tsoro, akhwaf ma akhafu alaikum, ya ce ashirk al-khafi, boyayye shirka. Abu ne boyayye a ranka amma so kake, shi Allah yana gani, ya san abin da ke zuciyarka. Shine kai aiki kana so a gani, kana so a gani, kuma wannan yana rusa aiki. Allah baya karɓar wannan a wajen bawa. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda yake son wannan rayuwar duniya da kawarta da adanta, ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu aikin a duniya din, mu ba su abin da suke buƙata. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tauye musu komai a ciki ba. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, amma a lahira fa ba su da rabo sai gidan wuta, ba su da rabo a lahira. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suke Allah baya buƙata, ya rusa aikin su a duniya. Saboda me? Akwai wani abu da suke so ba a wajen Allah ba, a wajen wani Allah, saboda haka Allah ba zai karɓa ba. Wa habita ma sana'u batilun ma kanu ya'malun, aikin su Allah ya ce batil ne, batacce. Yan uwana, daga cikin matsalar zuciya akwai al-ghafla wal i'tiyad, gafala da kuma sabo a cikin abu ayyuka da ake yi na ibada, mutum ya maida ita al'ada. Ma'ana duk abin da zaka yi na farko je ga gafala, ma'ana adamu muraqabatillah, mantawa da Allah da lahira, kawai ka shagala da duniya, shine ghafla. Shi kuma al-i'tiyad, ka maida al'amura baki ɗaya kawai na al'ada. Zaka yi sallah amma ta al'ada, baka tuna matsayinta da girmanta da wanda ka tsaya a gaban shi. A'a, kawai ayi wani abu dai da ake yi shikenan a tafi, ai na yi bila huduri qalb, amma zuciyar ba a nan take ba. In zaka yi zikiri ka ambaci Allah zaka yi, amma baka tuna abin da ke ƙunshi a cikin ma'anar zikirin. Kana azumi amma ba mujahada da tuna me kake yi, me kake buƙata a wajen Allah. Allah ya ce wala takun ma'al ghafilin, min al ghafilin, kar ka zanto cikin gafalallu. Wala takun min al ghafilin. Babban misali shine wannan ibada da muke ta Ramadan. Ka duba dai watan nan da darajarsa, kowane kwana ɗaya irin darajar da yake da ita da alherin da bawa zai samu. Idan goman farko aka shiga masallatai, ba inda zaka shiga ba masaka tsinki, ko yaya kake sammako sai wani ya riga ka. Amma fa iya kwana goman farko ne, ana yin tara, adadin mutane na ja baya. Cikin kwanakin nan duk wanda yake zuwa masallatai ya ga an ragu. Ina mutanen da suka fara zuwa da farkon Ramadan sun koma sun fara bacci. Sannan idan goma ya zo na ƙarshe kuma sai a sake dawowa a cika masallatai. Al'ada ce, ba babu abin, wato haƙiƙanin ma'anar babu a cikin zuciyar. Kawai ana zuwa ne tunda ana wannan suna zuwa, kowa yana zuwa shikenan. Amma da a ce akwai abin a zuciya, to da wani bai koma ya kwanta ba, saboda ya san kimar wannan zamanin da darajarsa. Kamar yadda muke tananatawa, baɗi fa ba dole muna nan ba, wani a cikin mu baya nan shekara mai zuwa iwar haka. Amma ba ma'anar a zuciya, a al'ada ce, al'ada ce. Wannan shine hakikanin gafla, ba gane ma'anar abin da ake nema a cikin wannan zamanin. Ai babu gafala ko mafi girma irin a ce an maka alkawari na addu'a za a amsa maka, kuma kai wallahi mabukaci ne a wajen Allah, wallahi ba sai na rantse ba, kana da buƙata a wajen Allah. Da to ko baka buƙatar duniya, ai kana buƙatar lahira. Ka nemi rahamar Allah, ka nemi tsari daga azabar Allah. Baka da buƙatar wannan? In a duniyar ma kace baka da buƙatar bare kuma buƙatar duniyar ma gata. Amma wai a ce ga dab lokacin buƙatar, amma baka iya tunawa ba saboda gafala, kana riƙe da waya kana dubawa, Allahu akbar, sai kuma ka aje ka ci abin nan, kuma baka tsaya kai addu'a ba ma da ka sa abu a bakinka, duk abin gashi dai ana dai yi. Mafi hatsari kuma cikin wannan adwa alqalb, abin da ke cutar da zuciya na cututtuka, shine izdiwajiyya. Wato izdiwajiyya shine mutum Ya mai da kanshi kamar abin nan hawainiya ko mahauniya ake cewa, mai canja kala ɗin nan, zahirin daban kuma abin da yake zuciyar daban. Ma'ana a gaban mutane kai na ƙwarai ne, amma da za ka ware a wani waje kuma za ka yi wani abin daban. Hakikanin wannan shine za ka bayyana khushu'i a zahiri, amma a batini kuma zuciyar muttariba ce, ba hakikanin Allah ta nufa ko Allah take nema yadda da ita ba. Kuma wannan yana faruwa ne saboda qillatul muraqaba, ba tuna Allah da kyau a zuciyar. Shi yasa manzo Allah ya siffanta zuciya da cewa ala inna fil jasadi mudgha idza saluhat saluha al jasad kullu. A cikin jiki akwai tsokar da in ta gyaru jiki zai gyaru. Da yawa daga cikin mutane zaka tadda suna ayyuka, amma hakikanin gaskiya akwai izdiwajiya a ciki. Ma'ana mutum yana ƙoƙarin ya nuna ne, amma a gefe kuma sai kaga wani abin ne daban a zuciyarsa. Amma dai Allah duk yana ganin abin da ke cikin zukatan bayi da abin da yake zahiri, baya buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaɗan daga cikin matsalolin zuciya da ya wajaba mu gyara su kenan. Dole zuciya ta koma ta itikafi, ma'ana ta kulla alaka da mahaliccinta. To a nan ne za a samu gyara da ake buƙata. Da yawa muna yawan maimaita cewa muna son gyara, muna son al'amura su kyautata, amma ba mu kama hanyar gyaran ba saboda har yanzu zukatanmu suna da matsala. Ba mu kulla alaka ta gaske da mahalicci ba. Shi yasa za ga gyaran ba zai zo ba, ba za mu samu gyaran ba. Tunda Allah ya ga ba da gaske muke ba, shi kuma yana taimakon wanda yake da gaske ne. Wallazina jahadu fina, ya ce lanahdiyannahum subulana. Sai kai mujahada, ka nuna gaskiyarka, kuma sai Allah ya isar da kai inda kake buƙata. Amma in ba gaske ba ne kuma Allah yana ganin ka, sai ya ƙyale ka, duk abin da za a yi aje a yi. Alhamdulillah, masallatai zaka tadda an cika masallatai. Juma'a a wannan gari in ka je, alhamdulillah, duk inda ka je masallatai al'umma ce, duk inda ka je wa'azi ake. Amma dai shin ina gyaran yake? Magana dai guda ɗaya ce ake ta maimaita ta, amma shin ya kake ganin tasirin wa'azi da kuma maganar da ake faɗa? Ai da ya kamata a ce yanzu al'amura sun canja, amma akwai izdiwajiya, zahirin ne, amma an koma gefe wannan ɗin da yake nan ko ba shine ba a can. Wannan da yake nan yanzu kaga ya saka kaya civilian, amma idan ya sa uniform, shi dai wannan da muke tare da shi yanzu ba shine wannan da muke tare da shi ba a nan. In ya sa uniform yanzu, ya sa kaya na civilian, in ya koma ya sa uniform ya zama daban. Wannan da muke tare da shi a nan dai, a nan da muke tare da shi ɗan kasuwa ne, a nan shi ne wannan a nan masallaci, amma kuma ka je shagon kasuwarsa ko inda yake awo kuma wani daban ne. Ka je ka ga irin awon da yake yi a kasuwa, ka je ka ga irin kayan da yake yin oda a kasuwa ko kayan da yake siya, ka je ga ledojin da yake canjawa na yadi, a ce cotton 100%, alhali ƙarya yake. Shine dai fa nan kuma shine a can ɗin, ba wani ba ne. Matsala shine izdiwajiya, in ya zo nan shi daban ne, in ya je can kuma shi daban ne. To kaga ai akwai matsala kenan. Dole sai mun gyara, mun zama mu ne dai guda ɗaya. Yanda muke a nan haka za mu zamo a can. Yadda kake a masallaci, ba ka yadda akwai Allah ba? Ka yadda ka zo neman yadda Allah ba? To akwai Allah a kasuwa ma, akwai Allah in ka sa uniform ma, akwai Allah a office ɗinka, ko ba Allah? Shine dai Allah da yake nan masallaci ka zo neman yardarsa, shine kuma a kasuwarka, shine kuma a office ɗinka, shine a cikin uniform ɗinka in ka saka. Dole sai mun gyara. Ba wai magana ce ta mu riƙa faɗa ba, faɗa mun faɗa har mun gaji. Gyaran muke buƙata yanzu. Gyara kuma shine abu na farko, khalwatun sadiqa ma Allah, gaskata tsakaninka da Allah. Shine dai maganar da muka faɗa. Ka yi ƙoƙari yadda kake a nan masallaci ka zama haka a kasuwa, ka zama haka a shago, ka zama haka a uniform, ka zama haka a inda kake, ko ina kai ne ma Allah, ka gaskata zuciyarka tare da Allah. In an gaya maka wani abu sai ka zubar da hawaye. Me yake faruwa ne? A ce wai wani ba zai yi sata ba sai ya zo masallaci. Sai ka yi mamaki, ya je mana wani wajen yi sata a masallaci, a gaban Allah. Ma'ana an ƙara kusanci da Allah. Amma wallahi in ka zo masallaci sai kana kula.
Wani ba inda zai sata sai a masallaci, shi kuma inda yayi niyyar sata kenan. Subhanallah. Kaga sai kai ta mamaki me yake faruwa, ina saƙon yake tafiya. To dole sai ka gaskata zuciyarka cewa Allah ka nufa cikin dukkan al'amuranka. Ka riƙa nazari, kana duba kanka, alaƙarka da mahalicci subhanahu wataala, sannan ka riƙa yi wa kanka hisabi. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ku ji tsoron Allah kuma ku riƙa duba abin da kuka yi dan gobanku na kiyama, inji Allah ta'ala. Dole sai kai wa kanka hisabi, sai kana auna kanka tukuna. Shi Allah ba a yaudararsa subhanahu wataala, ba a yi masa, yana ganin duk al'amarinka, ba abin da ke buya gare shi. Gwanda ka gyara alaka da Allah ta'ala, ka nufi Allah cikin dukkan al'amuranka. Abu na biyu daga cikin abin da zai kama na gyara shine tadabbur alquran. Wannan qur'anin da yake gaban mu shine tushen gyara na zuciya. Domin ba abin da zai gyara maka zuciya sai wa'azin qur'ani, sai abin da ke cikin qur'ani. To amma sai kana karanta shi, kana ƙoƙarin fahimtar ma'anonin, ka ɗauki saƙon, sai kuma zuciyar ta gyaru. Tadabbur kenan, a riƙa karantawa ana ƙoƙarin fahimtar abin da ke cikin alqur'ani na wa'azi. Wannan hanya ce mafi girma daga hanyar gyaran zuciya, abin da zai wanke maka zuciya. Ba wai yawan sauka, yawan karanta shafuka ba, a'a, karantawa da ƙoƙarin fahimtar saƙon. Kamar yadda na faɗa, in kana karantawa ka riƙa ƙoƙarin gane cewa da kai ake magana. In ana magana ayyuka na alkhairi ka riƙa dubawa, ina yi, ina cikin masu yi. In aka faɗi wa'idi narko akan wani laifi, ina yi in daina, ba na yi can in yi na alheri. Shine ma'anar tadabbur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar dare tun bayan isha har asuba da aya ɗaya ta alqur'ani, yana maimaita kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Zar, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, yana maimaita aya ɗaya ta alqur'ani. Amma mu in an soke mana qur'ani baki ɗaya ma sai kaga babu wani alamar tasirantuwa, saboda ai saƙon ne baya shiga zuciyar, zuciyar akwai matsala a cikinta, ta ƙeƙashe, ta toshe. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, sai ce am ala qulubin aqfaluha. Zuciyar ce ba ta da a toshe a rufe, shi yasa saƙon baya shiga. In ba ga wata ake karanta maka alqur'ani baka tasirantuwa, baka iya gyara ba har yanzu, baka ji tsoron Allah ba. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, amma kana ƙarya har yanzu, baka tunanin wannan wa'idi, narko da azabar da aka ce za a yi. To kaga saƙon bai maka tasiri ba ke. Abu na uku, yawan ambatan Allah da tuna Allah da istighfari. Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Yawan tuna Allah da yawan ambatan Allah yana wanke zuciya. Yawan istighfari yana wanke zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai da laifi, masumi ne, amma duk da haka yana rantsewa da Allah, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai fil yawmi akthar min 70 marra akthar. Yace na rantse da Allah a yini ina istighfari fiye da su 70, a wani hadisi fiye da su 100. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan yake wannan istighfari. Kai kuma fa so nawa zaka yi? Amma yaushe ka zauna ma ka shagala kai zauna kai istighfari? Kana dai yi na bayan sallah astaghfirullah so uku, amma so 100 a yini. Shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana so 100 a yini, ya rantse kuma da Allah. Me yasa ya rantsuwa? Dan ya nuna maka muhimmancin cewa fa ga yadda al'amarin yake. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake istighfari so 100, astaghfirullah wa atubu fil yawmi akthar min 100 marra, min 70 marra. Kai kuma fa baka yi, to ai baka zauna ba aslan, baka da lokacin zama kai istighfari, ka shagala. To dole mu tsaya mu gyara tsakaninmu da Allah, mu wanke zukatanmu, kuma mu kauracewa al'awa'iq, duk abin da ke hana ko yake kawo zuciya matsala, mai ƙoƙarin kaurace masa, domin wannan awa'iq, matsalolin da ke aukar da mu cikin wannan kuskuren ko wannan matsalar ta cewa zuciyarmu bata samu itikafi ba ta hakika, to dole mu kaurace wannan awa'iq, matsalolin. Daga cikin su wannan abin da muke kuka na alin shiga da'im, kowa ya ce ba lokaci, ba lokaci, ba lokaci, ba yaushe zaka samu lokacin? Sai ka shiga kabari kan ai wannan zaka samu lokaci, tunda kwanciya ce har sai lokacin kiyama. To ka bari in ka shiga kabari akwai lokaci, amma na kwanciya ba na aiki ba, na kwanciya, tunda yanzu baka da lokaci.
Ba lokaci, ba lokaci, ba damar. Wannan matsala ce da take hana mutane yin abin da ya kamata. Yanzu kai ka ba Allah ka nemi lahirarka, amma baka da lokaci, ka shagala, ka shagala, ka shagala. Kuma wani ma in sai kai ta mamaki, to kai me ma ya shagaltar da kai, me kake da shi da zaka ce baka da lokaci? Eh, shi ma dai bai da lokaci, kowa ma bai da lokaci. Yanayi ne rayuwar yanzu, ai an shagala, an shagala. Da me aka shagala? Da abin da yake hana ka ka gana da Ubangiji, abin da yake hana ka ka nemi lahira shine yake shagaltar da kai. To Allah da ya ce iqtaraba lin-nasi hisabun wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce ya ku mutane, iqtaraba lin-nasi hisabu, hisabi fa ya kusa dab yake alkiyama ta tsaya, amma dai ga mutane suna cikin gafala. An shelanta, an gaya muku alkiyama ga ta nan dab, abin da ake buƙata a yi tanadi dan ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da alkiyama, zuwa na da tashin alkiyama kamar tsakanin yatsa tsakiya ce da wannan manuniyar, dan ratar da ke tsakani bai wuce haka ba. Dab zuwan manzon Allah yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda haka wannan shagalar da ake yi ya kamata a gyara, a dawo bautar Allah da kuma neman abin da yake wajen Allah. Abu na biyu, da'aful azima, shine ɗabi'a da muke da ita ta kasala da sakaci. Sakaci sai kai ta mamaki. Na ba ku labari wata rana, wallahi mun yi huɗuba a wannan masallaci, sai muka yi huɗubar gajeriya ce. Wani ɗan uwa bayan na tafi ya kira ni, haka yi haka malam. Nace me ya faru malam? Kai abin nan da wuri, saboda yana kasuwa yana lissafawa lokacin da zai tawo. Ya malam za a yi haka, ba mu samu sallah ba. Nace ai haƙuri. Wallahi ya buga min waya. Saboda me? Yana da iya lokacin da zai iya zuwa masallacin, saboda haka a jira shi, in ya zo sai a yi sallar. Da'aful azima. To yanzu irin wannan ne za a ce ya rufe shagon kasuwarsa ya zo masallaci? Minti 15 yake lissafa ko 20 ya je ya dawo saboda shagon kasuwarsa, ba zai iya haƙuri ba. Da'aful azima, niyyar ba ta gaske ba ce. In an ce Allah ya samu a cikin ceton manzo Allah, amin. Allah ya ba mu aljanna, amin. To ai ba haka da amin kawai ba, sai ka yi aiki. Za ka shiga cikin ceton ma'aiki sa sallama sai ka yi aiki. Za ka shiga aljanna sai ka yi aiki. Aiki kuma sai an dage. Abinda zai baka takaici, ka duba yadda suke neman duniya mutane nan kan ba sa wasa, ba sa ƙasa a gwiwa, amma lahira ba wannan ba lokaci, ba lokaci. Da'aful azima. Ko kaga mutum yana laifi, ya ji wa'azi, zan gyara insha Allah, hadda insha Allah, amma fa tukuna bai gyara ba, bai ma kama hanya gyara, insha Allah za a gyara. Ah, to in zaka gyara yanzu ka je shago ka gyara ma'auninka, sikelinka, abin da kake yanzu nan ka gyara, kenan da gaske kake. Kayan da aka sa a ledan nan 100 ka san 70% ne, ka cire maza maza, ka cire leda, ka je ka sake samu wata, ka canja, tunda ai shine ma'anar gyara kenan, da gaske kake. Amma an ce a'a, in wannan ya kare, in za a yi oda gaba a gyara, a ba da gaske kake ba wallahi. A insha Allah nan gaba za mu ga yadda za a gyara. Ai za ka gani in mutuwa ta zo maka sai ka ce wa mala'ika a baka ɗan lokaci. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa. Ba za ka gyara ba a wannan lokaci, yanzu ne za ka gyara. Abu na ƙarshe da zan ambata kaɗan daga cikin mu'awwiqat, abin da ke kawo matsala, shine as-suhba sayyi'a, abokai wajen zama, mummunan wajen zama mai illa da da yawa yake cutar da wasu. Da yawa sukan harbu ne da abokan zamansu, saboda wani sai ita mamaki, kai da Allah ka sai kai wahala, ga masallaci a bakin kasuwa, sai ka wani tafi wani nesa kai sallah kawai. Abin nan ana cewa Allahu akbar, kana ji shimfiɗa sajjada ka a can bakin ƙofar kasuwa, ana gama ka ja minti 5 ne fa sallah na minti nawa ce, ka goma shago sai ka tafi wani doguwar tafiya. Shi ai bayi da niyyar, shi dama ba wai sallah ce a gaban shi ba shi, a'a kawai dai al'ada ce ana yi a abin nan shikenan. Ba dai an yi ba, ba juma'a bace, ai gashi a bakin kasuwa an yi. Tsakanin shi da sahun da masallaci ba yake fa akwai titi, amma tunda yana jiyo sauti daga can, yayi a bakin kasuwar nan dab da ƙofa ya aje yayi sallar. Shikenan an ce salamu alaikum, shikenan ya nade ya shiga, an ci gaba da harkar duniya. To kuma yanzu ita mamakin ka, kai sannu da ƙoƙari fa, yanzu har kana iya zuwa tafsiri, Gashi kasuwa da al'asar kuma ka bar kasuwa ka je ta kai masha san da ƙoƙari. Kaga duk wannan yana sa maka wani abu a ranka ne, ce su suna kasuwa ni kuma in bari in tafi karatu, ana kasuwa ni kuma in yi kaza, in bar kasuwa yanzu in je masallaci inda za a yi wa'azi minti 20 30, ga inda zan yi minti 10. Kaga abin nan as-suhba sayyi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa ne. Yau da gobe in dai kana cuɗanya da wanda yake shi ba abin da ke gaban shi kenan ba, lahirar shi ba ruwansa da ita, duniya ce, to haka kai ma zaka zama gobe. Sai a kiyaye. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Haka Allah ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri da waɗanda yad'una rabbahum, suke kiran ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da maraice, yuriduna wajha, suna neman yadda Allah. Kai haƙuri ka zauna da su, inji Allah yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'du aynaka anhum, kar ka kauda kai gabarin wayannan, su ne abokan zamanka, kar ka kauda kai gabarin su. Wala ta'du aynaka anhum, sai ce me? Turidu zinatal hayatid dunya. In ka ce waɗannan ba su ne ba, to menene ɗayan? Dama duniya ce. To mecece duniyar? Eh, lalle za a fita a neme ta, ko shakka babu, dan a rufa kai asiri, amma ba zai zamo ka ba ɗaya rayuwar ta koma ita ce kaɗai duniyar ba. Baka tana Allah, baka tana lahira, wannan matsala ce. Dole a gyara abota, abokan zama, wajen zama, in kana so zuciyarka ta yi kyau. In ba haka ba kuwa zuciyarka ba za ta inganta ba. Ko ka yi ƙoƙarin gyarawa sai sun mai da kai cikin abin da yake na kuskure. ‘Yan uwana, mu gyara zukatanmu saboda sai al'amuran mu su gyaru. Wannan shine bidaya, shine matakin farko. In muna son al'amura su gyaru, to mu fara gyara kawunanmu, sai al'amuran mu su gyaru. Kowane ɗaya daga cikinmu zuciyarsa ta yi itikafi kafin jikinsa. Duk wanda yake so ya shiga itikafi ko yayi niyya, yayi harama, to daga yanzu ifara tunanin me zan je in yi itikafin nan. Wallahi idan zuciya tana da matsala, don Allah ka haƙura kawai kai zamanka, saboda in ka je ma bai da wata fa'ida, ba riba. Gwanda wanda bai je ba yana zaune a nan yana gyara zuciyar, ya fi ka amfani. A yi ƙoƙari a gyara zukata, a ƙulla alaƙa ta kusa da mahalicci, a tuna gamuwa da Allah, a yi fata na samun alkhairi cikin abin da ake aikatawa. Allah ta'ala zai taimake ka. Wallazina jahadu fina, in kai mujahada in ji Allah, la nahdiyannahum, su shi kan zai taimake ka, amma yana duba zuciyarka ne. In gaske kake sai Allah ya cicciba ka, in kuma kawai dama kana yi ne sai Allah ya ƙyale ka, sai ka zama ba inda kake. Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu a wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ayyukanmu da dukkan lokuta. Allah ya yafe kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon himma da dagewa wajen masa biyayya da aikata aikin alkhairi, kuma Allah ya karɓan mana. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Hali da duniya take ciki, Allah ya kawo mana aminci a duniya. Waɗannan azzaluman Yahudawa da suke zaluntar bayin Allah, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya shagaltar da su da abin da za su ƙyale bayinsa. Allah ya nuna mana ƙarshen su. Waɗannan azzaluman Yahuda, ya Ubangiji, kaga abin da suke na barna a bayan ƙasa, ya Allah, kafi mu sanin su, ya Allah, ka kama su kamun da ya dace da su, ya Allah. Ya Allah, ka kama su kamun da ya dace da su, ya Allah. Ya Allah, ka shagaltar da su da kawunan su ƙyale bayinka, ya Ubangiji. Allah ta'ala ya ji kan magabata mai ba mu lafiya da aminci, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya gani ya biya mana, dukkan abin da muke tsoro Allah ya tsare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.